Duk lokacin da kuka ga cewa ana 'yan arewa sun dunƙule suna maganar insecurity, rashin tsaro, rashin tsaro, suna adawa wa gwamnati, to a lokacin za ga Rarara ya fito kwatsam ya kawo wani magana wanda ma maganan bai kamata ma ya ce ya yi shi ba. Zai kawo wannan maganan ba don komai ba saboda ya diversifying ɗin attention ɗin mutane, ya kautar ga completely attention ɗin mutane. Wato mutane su daina maganan insecurity su koma suna maganan wani topic da ya kawo, wani magana da ya kawo. Wannan shine abin da ya faru jiya. Shi yasa za ku ga ya fito yana maganan Davido. You understand? Kowa ya san Davido. Davido yana amfani da sanayyansa da aka yi, yana magana akan insecurity a yankinsa, musamman abin da ya faru a Oyo State da aka kwashe ɗaliban makaranta aka tafi da su, aka yi kidnapping nasu. Sai ya sa sunayensu a jikin rigan shi lokacin da ya tafi show a America, saboda yana nuna wa duniya cewa abin da yake faruwa a yankinsa, saboda gwamnatin ƙasarsa su yi ƙoƙari su ga cewa sun yi hazaƙa wurin kuɓuto wayannan mutanen. Shi kuma a lokacin da Rarara aka sace Major General Abubakar Rabe da shi da matansa, kuma inda Rarara ya fito, ya fito a Matazu. Aka sace shi aka kashe shi, bai yi magana ba. Kuma duk da cewa Rarara an san shi a arewacin Najeriya, bai yi magana ba saboda abun ne bai shafe sa ba. Yana tunanin in ya yi magana abincin da yake samu zai tsaya. To gara a kashe mutanen yankinsa ko a kashe mutanen local government ɗin shi ko mutanen state ɗinsu gaba ɗaya da abin da zai daina samu. Na gaya muku matsalolinmu na arewacin Najeriya shine abin da muke samu. Shi ɗan arewa musamman, mafi yawancinmu ko kuma kaɗan daga cikinmu, shine abin da suke samu idan sun koma suna maganar rashin tsaro, in sun koma suna adawa da gwamnatin, to abin da suke samu zai tsaya. Shi damuwansa ba wai maslahan mutane ba yake duba, a'a, maslahan shi. To Rarara yana duba maslahan shi ne, abin da yake samu a gwamnati idan ya yi magana to gwamnati za ta tsaida abin da yake samu. To gara ya bari a ringa kashe mutane, mutanensa, musamman mutanen state ɗin shi, ba zai yi magana ba. Kullum abin da zai faɗi shine ya zai yi ya kautar da hankalinku akan rashin tsaron da yake faruwa a arewacin Najeriya. Shine aikinsa. Shi yasa duk lokacin da za ka ga Rarara ya yi magana, to ya tabbatar cewa ana wani topic da ake criticize ɗin gwamnati, an sa gwamnati a gaba, hankalin mutane ya haɗu, to sai ga ya fito da wani magana. Shi wannan maganan ba don komai ba, yana so ya kautar da hankalinku ne. Ku daina magana akan gwamnati. Attention ɗinku ya fita daga gun gwamnati ya koma maganarsa. Shi ne manufan. You understand? Amma thank God mutane yanzu, mafi yawan mutane sun gane inda Rarara ya dosa. Inda Rarara ana amfani da Rarara as a tools na isar da saƙo. Despite cewa shi jahili ne murakkab, amma dai yanzu baya samun engagement yanda yake samu a da. Inda da ne za ka ga an koma ana ta maganar shi, an daina maganar tsaro. To amma yanzu mafi yawan mutane sun gane manufan shi. Manufansa shine ana amfani da Rarara a arewacin Najeriya saboda a kautar da mutane da suke yi magana akan rashin tsaro su koma suna magana akan maganan da ya kawo. Amma mafi yawan mutane yanzu sun gane manufansa, ba sa ɗaukar shi serious, ba sa ɗaukar shi da muhimmanci, baya samun engagement, bai da daraja a arewacin Najeriya. Amma ba yanda za a ce ka zo kana magana, kai Rarara, ka zo kana magana akan Davido dan ya yi magana akan mutanensa a kuɓuto da shi, ka ce ko magananka yana da muhimmanci, maganar shi yana wannan shirme ne, kwaɓe ne, jahilci ne. Maganan da ya yi ma kwata-kwata babu ilimi a cikin shi. Kuma bai kamata a ce mu mun koma muna maganan ba. Ya kamata kwata-kwata wannan maganan mu watsar da shi, mu watsa mashi shi, mu koma maganan insecurity. Sai wannan gwamnatin mun kifar da ita in Allah ya yarda. Allah sa mu dace.